Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu, wanda Surayya MHMS ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, kuma na comment, sannan kuma na sharing. Takaicin Wasu kashi na uku. Nan take sai ta ji komai kamar a mafarki, kamar almara, kamar gundume man ƙarya ne. Me zan ce da Hakim in muka haɗu a lahira? Ina aka kai shi? Ina ɗana yake? Da ƙarfin zuciya ta juya ta maida tambayar ta ga dattijon da ke zaune shi ɗaya a gabanta kamar kurma. Ya ce gwamnati sun ɗauke sa, za su riƙe sa, za su kula da shi, za su ba shi rayuwa mai ingan. Ya isa haka, ta daka masa shi, ta daka masa, ta dakatar da sa, ta dakatar da shi a mugun fusace. Allah zai saka min, za ku gani, za ku gani, domin kuwa baya bacci, zai biye min haƙƙina. Ido ya yi ma sauran masu tsoronta aka bar su su biyu. Wafiya tana ta kuka sosai, irin kukan nan na kunci mai tafe da tsananin damuwa da ciwo irin wanda bata da magani. Idanunta a ƙasa suke, duk jikinta ya mutu ya sanyi sosai cikin rasa gane mawuyacin halin da zuciyarta ya shiga ciki. Lauya ya jima bai daga hannunsa a kanta ba. Dogon numfashi ya ja cikin yanayi mai wuyan fassaruwa, sannan ya dube ta cikin sanyin murya ya ce masa, na yarda da ke, yaron ɗanki ne, kuma zan taimaka miki muddin zaki saurare ni. Ko mamakin jin saukar kalamansa ba ta yi ba, ta ɗago kanta, jikinta tuntuni ya bata cewa duk sun san gaskiyarta. Me dalilin su to? Ina kuma za su kai mata ɗan? Me za a yi masa da aka raba ta da shi? Cikin sanyin jiki ta kalle sa, takardar da aka rubuta mata hukuncinta tsakanin fuskar mijinta tana ɗan da ɗanta na shuwan, bata san nawa ya fi nunawa a idanunta ba. 25 years imprisonment over nothing. Hawaye take yi masu mugun karya zuciya. Ba zan iya rabuwa da shi ba, amana ya bar mini shi. Te ka taimaka mini, ina so in ɗaukaka ƙara, ina so in tabbatar musu cewa ni ce mahaifiyar Nashwan. Mrs. Wafiya, hakan ba zai yiwu ba, ki yi haƙuri ki saurare ni please. Ba mu da lokaci, tun jiya aka yanke miki hukunci. Nawa aka biya ka kai ma? Ai baka san ni ba, me ya sanya ba za ka taimaka min ba? Ni ma zan iya biyan ka, baka san ni wace ce ba ce? Bai jira ya ce ba jira ya ce, na san ki mana. You are Wafiya Omako, wife of a multimillionaire con Major Hakim Wamako of Brave Men Falcon Gang. Can cikin ƙwayar idanunsa ta kwala ta kalla, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, in ka san ni to me ya sanya ba za ka taimaka mini ba? Ta furta hakan tana mai sake dubar ƙwayar idanunsa da suka yi sanyi sosai. Ya ce, madam, ni ban san komai ba, gwamnati ta kira ni ta ce in yi tsayuwar kurma akan wannan case ɗin. Ta ce in na yi wani abu ƙwaƙwara za ta ɗauki mummunan mataki a kaina. Tun anan na san wannan shiryayyen al'amari ne, kuma baki da wani mafita sai addu'a. Shekarun ku 2 ba a san inda kuke ba ko? Kallonsa ta yi amma bata amsa ba, sai can ta ce, menene manufarsu don Allah? Ka san dalilin su ne? Me za su masa? Ko kashe shi kan shi za su yi, ko kashe shi za su yi kamar yadda suka kashe ubansa? Ya ce ba na sa tsammanin hakan. Your son is safe, ina da tabbacin hakan. Sai ya dube ta with his eyes full of sincerity, ya cikin sanyin jiki ya furta, hala ke ce, ina ga kamar ke ce ba a son ki raɓe sa har abada, amma ban san dalilin su ba. Nan ne mamaki mai ƙarfi ya bayyana a yanayinta. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya tsare ta da wani irin kallo, hawayenta na kan zarya a kuncinta. In ba don kina so ki rasa ranki ba da na ɗanki baki, ina baki shawarar raya kanki a gidan yari ko don ki kasance tare da ɗanki nan gaba. Ni ne miki alkawari zan bi diddigi na san manufarsu, zan bi miki haƙƙinki, alkawari ne miki. Da karyayyar zuciyarta ta ɗago tana jin kamar ba za ta iya ba. In mutuwa za ta yi sai ta nemi mafita ta kwato Nashwan. Sai dai kalma ɗaya ba ta ɗora ba aka banko ƙofar. Masu tsaron nan ne suka shigo har da mace. It is time up, barrister, move it. Tuni matar ta yo kan Wafiya ta sankame ta. Barista Adil bai so ya ɗago kai ba, amma sautin fashewa da kukan Wafiya ya tursasa shi. Don Allah kar ku raba ni da shi.
Ko sau ɗaya ne ku bar ni na sa shi a idanuna. Don Allah ku yi haƙuri. Gaba ɗaya zuciyarta da gaɓoɓin jikinta ya gama nuna alamar karaya. Bayan tsananin tausayinta da ya fallasa a kan fuskarsa, bai ƙara furta komai, yana ta kallonta har aka fita da ita aka kai ta gidan yaron. Cikin shigarta na Omo Blue Prison Uniform, riga da wando da yadin ɗan kwalinta madaidaici, babu design ko kwalliya ko kwalliyar komai sai katotan badge ɗin Central Prison ɗin da ke manne dab da kimtsatsen ƙirjinta. Kayan ya mata matuƙar kyau, duk da dama fuskarta ta yi fayo kamar mara lafiyar da ta yi jinya na shekaru sama da 20. Har yanzu kuka take, zuciyarta tana mata suya mai tsanani. Ita kanta Wafiya bata san kalar kukan da take yi ba, don sosai ta sa komai a cikin ranta a yanzu. Baƙin ciki mai tsanani shi yake ratsa cikin kowane ƙiftawar daƙiƙa da ke tafe da saukar numfashinta. Har yanzu bata saka a ranta cewa za ta iya rayuwa babu ɗanta Nashuwan ba. Abin da ya zarce so shi take yi ma ɗan nata. That could and explainable feeling na tsananin ƙauna wanda ko ta rarraba shi a zuciyarta ba zai fassaru ba. A ganinta tana yi ma Nashuwan irin son da mijinta ya yi mata ne ko ma rubinsa. Hakim ya so ta so na bilhaƙi, don tun da ya same ta gidan marayu ya zame mata uwa, uba, miji, gata, sannan ya bata dukkan rayuwarsa. Ko sau ɗaya bai taɓa sa ta kuka ba bare kunci. He spent his life loving and worshiping her. Ita da ɗansu kwalli ɗaya kwalli kwal guda ɗaya, wanda a yau take ji kamar babbar butulci ta aikata ma mijin nata da ta bari aka raba ta da shi. Kalmominsa were more than clear to her a yayin da ya umarce ta da ta kare musu ɗansu, ta raya sa, kar ta bar sa duk rintsi duk wuya. Amma me ya faru a yanzu? Wasu sabbin hawaye ne da suka fi kowanne rauni ƙwayar idanunta suka sake a yayin da duk gaɓoɓin jikinta da na zuciyarta suke tuhumarta da laifin gazawa da cin amanar mijinta Major Alhakim Wamako. Cikin wani ɗaki mai ɗauke da gadon 'yan boarding school, up and down bunk guda biyu aka tura ta ciki. Ko daga kai bata yi ba, ta silale ƙasa kan gwiwarta ta fashe da wani irin marayan kuka mai gigita ƙwaƙwalwa. Duk surutan da duk tsawa da tsiwan inmate ɗinta bai sa ta daina kukan ba, bare ta ɗago kanta, don kansu suka gaji da suka yi shiru suka tsura mata idanu suna kallon ikon Allah. Numfashi ta ja can ta yanki jikinta ta faɗa ƙasa somammiya. Wacce ta taɓa gefen wuyanta ta furta, "Su uku ne a ɗakin, Wafiya ce na huɗu, biyu ne a kanta suna surutan, na uku tana zaune shiru a saman gadonta a takure, bata ce da su uffan ba har Wafiya ta farfaɗo." Tsintar kanta ta yi akan motsatsen katifarta, wasu munanan mata guda biyu na tsaye a kanta cikin uniform ɗin warden, wanda tun kan ta gama dawowa hayyacinta suka tursasa ta ta ci abinci, kuma tun da ta fara ci suke mita suna kashe mata gargaɗi kala-kala. Wayar ko kallo ita kam ba su ishe ta ba. Daga nan ɗabi'arta na shiru-shiru da tsinannen zurfin cikin ƙyaliya da rashin sabo sai ma abin da ya ƙaru. Babu ta inda matan ɗakin ta ba su yi ba, amma Wafiya mace ce wadda ba su taɓa ganin irin ta ba. Hafsa da Jenifa su ne masu surutun, Maimunatu ita ce shiru-shiru mai lura da komai sosai, da alama su ma ba wai sun daɗe a nan ɗin ba ne ba. A ganin Sofiya is mentally retarded, ba ta da lafiyar ƙwaƙwalwa, don babu mai halayya irin nata face mai ciwon ƙwaƙwalwa. Yau kwananta 18, amma ko sau ɗaya ba ta taɓa ce musu cikan ku ba, bare ta musu ƙwaƙƙwaran kallo. Haka za su ƙaraci magana, tsiwa, wata rana har da zagi, sai dai suna mugun shakkar taɓa ta, don har yau ba su san me za ta iya yi musu ba. Duk abin da take buƙata za ta fita ne da kanta ta duba ko ta nemo sa a wani wajen. Ita sam babu ruwanta da kowa da komai. She will spend her night praying, tana miƙa kukanta ga ubangijinta. Sauran lokutan kuwa zuciyarta a cike yake da tunanin rayuwarta da ɗanta Nashuwan. Kan kace wani abu haka Wafiya ta yi suna a cikin prison ba na wasa ba. Kowane ɗaki akan yi gulman yanayinta, har aka samu tsageru da suke so su yi mata duka ko da za su maida ita baiwarsu, cikin har da Jennifer da Hafsa.
Ana cikin haka ranar aiwatar da hakan ya zo, rana ne na labour, so akan a can filin da ke bayan dutsen da ke bayan prison ɗin aka watsa su. Duk an shirya kallon drama, amma ba za ka kalli Wafiya ka ce ta san me suke yi ba ma. She is totally absent minded and yawan 'yan prison ɗin nan har yau bata kama fuskar kowace ba bare muryarta. Duk da hakan yau da aka fito da su dukkansu sai da ta ga yawan su bai wani ba ta tsoro ba, kwata-kwata ba za su fi 200 ba. Bayan jami'ai masu kulawa da su sun rarraba musu labour duty ɗinsu, waɗanda babu ruwansu ne duk suka kama aikinsu a take. Wasu na noma, wasu na shara, ana ɗan duba su lokaci zuwa lokaci. Har yamma ya fara yi, 'yan iskan cikinsu kuwa sai mugunta suke ma juna, suna wanke-wanken iskanci da neman tsokana. Abin da ya hana su taɓa Wafiya tuntuni bai fi aikin da suka ga tana yi ba. Fasa duwatsu take yi da duwatsu. She look scary thought and furious. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin tsananin fushi da duniyar, kamar in mutum ya zo kusa da ita za ta iya masa mummunan lahani. Hakan yasa da yawa suka sha jinin jikinsu, amma su Jennifer da sauran tsagerin 'yan maid ɗin suna kan bakansu. Har aka zo aka kira security matron da ke tsaye a kansu tana dudduba su tana barin wajen, suka soma wasan banza suna watso yashi a cikin Wafiya wacce bata ko kula su ba. Although matron ɗin bata jima ba ta dawo, hannunta ɗauke da wata ƙaramar baby wacce bata fi shekara 10 zuwa 12 ba. Bebin tana kuka da alamun wajen uwarta aka kwato ta. Sosai hankalin Wafiya ya koma nan cikin tuno da nata ɗan, har matron ɗin ta miƙa ma wata mata baby ɗin ta bar wajen matar wacce bata komai sai zaune. Gaba ɗaya ta yi kama da marar lafiya sosai, fuskar ta a lulluɓe yake da baƙar ƙyalle, duk iyawarka ba za ka tantance kamanninta ba. Wafiya ta kare musu kallo sannan ta ɗauke kanta tana mai ci gaba da tuno da nata ɗanɗan. Can sai ta ji kukan bebin ya tsananta sosai da kamar za ta share. Cikin tuno da kukan nata ɗan nata yasa ta jiyo. Gani ta yi su Jenifer sun taru akan matar da alamun suna so ne lallai su yaye kyallen fuskar ta haka kawai. Abin sai ya so sama Wafiya rai sosai. A yayin da ta miƙe za ta je ta same su, ta je an riƙo ta. Yau ne rana na farko da ta ɗago ido ta kalli Maimunatu ta ce, "Ki yi zaman ki, kar ki je." Wani kallo Wafiya ta mata, a hankali ta fincike hannunta ta wuce ba tare da ta ce mata uffan ba, sai ita ma ta biyo ta a baya. "Let me be, bana so, ku ƙyale ni in ba ‘yata nono." Matar ta furta hakan ranta a ɓace tana kare ‘yarta da hannu ɗaya da ɗaya na kare fuskarta. "Ki yaye ta mana," Hafsa ta faɗa tana daɗa jan mayafin. "Ke daɗi take ji in ana sha mata nonon. You are honey ho ha ha ha. Babu namiji, babu, babu namiji, tana ta cutar da yarinya. That will not make you come, ha ha ha." Sun kai su takwas gaba ɗaya suka ruɗa ta da maganganun banza. Fuskarta a killace yake, amma duk da haka za ta iya gane alamun hawayen da ke zubo mata. In ban da wannan kukan da yawan ɓoye fuskarta da take yi, da sai a ce babu maraban ɗabi'unta da na Wafiya. Ita ma kowa ya shaida ta da shiru da shirin da jan jiki da mutane. Ita ce matar da aka kawo ta da ɗanyen jego, gashi har bebin nata ta yi shekaru da ‘yan kai. Bambancinta da Wafiya shine ita tana iya yin magana da zai bayyana maka halin kunci da take ciki, ita kuma Wafiya sam bata da alƙibla. Rungumar ‘yar tata ta yi sosai tana ɗan jijjiga ta, har ƙasan ranta take jin zafin maganganunsu. Suna ta mata dariya, da alama bebin ba ta son hayaniyar don ko kaɗan bata daina kukan ba. Kawo ta ko ba ta wata ƙoshi ba ne. Wani ɗif wajen ya ɗauke da shiru, alamar mutuwa ce ta gifta su. Ruɗani ne ya mamaye wajen a yayin da kowa ya kasa idanunsa cikin mamaki jiyo tsadaddan sautin muryar Wafiya lokacin da ta miƙo hannu tana shirin karɓe bebin daga hannun uwarta. Gaban matar ta na faɗuwa sosai, ta soma tunanin miƙa mata bebin ba tare da ta yi kwakwara da kokwanton komai ba, don tun da ta ji sautin muryar Wafiya zuciyarta ya yi mata mummunan bugawa. Carab Jennifer ta yi saurin sa hannunta ta ƙwace bebin. "Ba za a bayar ba, na ce ba za a baki ba, kin fi uban waye a nan da zaki zo gatsau muna mata magana kina tsoma mana baki? Nono a jikinki kuma shine a nono ne a jikinki kuma shine a ƙirjin kowa. Ke kuma munafuka, tun zuwan kinan kin taɓa ba da yarki ma wani ya riƙe?
Wato kin ga munafuka mai kalar siffar ki ba na munafukai, bugu ɗaya ta ce ki bata, har za ki miƙa mata ko? Ikon Allah. To masu sauraro, duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa sha sauraro lafiya.